Sauya Kashim Shettima a takarar shekara 2027 tare da Shugaba Tinubu ba zai zama alkhairi ga jam'iyyar APC ba. Ra'ayin wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyya mai mulki a Najeriya, wato APC kenan, dangane da raɗe-raɗin da ake na cewa Shugaba Tinubu zai maye gurbin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da wani ɗan arewa idan ya tashi tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027. Ko da yake, daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar APC Bala Ibrahim ya fito ya ƙaryata jita-jitan a jawabi da ya yi wa jaridar Daily Trust. Sai dai wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar irin su Sani Ahmad Zingina na ganin idan Tinubu ya ajiye Kashim Shettima ya ɗauki wani a matsayin abokin takara, to fa jam'iyyar APC za ta fuskanci matsala.
Ba na ganin cire shi Sanata Kashim Shettima zai haifar mana da wani ɗa mai ido a wannan tafiyar, domin shi mataimakin shugaban ƙasa kowa ya san irin gudunmuwan da ya taka ya bayar kuma a zuwan wannan gwamnatin, wanda ba mai musun cewa ba wanda ya bada gudunmuwa a arewacin Najeriya baki ɗaya kamar wanda ya bayar tun kafin a bashi wannan damar na ya zama mataimakin shugaban ƙasa da sauransu. Saboda haka ni ina ganin babu bukatan a ce gaskiya sai an canza shi, duk da cewa ko a canza shi ko kar a canza shi, ba na ganin hakan zai iya kawo tsaiko wajen cin zaɓen shi shugaban ƙasa Mr. Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027 idan Allah ya nuna mana.
Wannan jita-jita dai a yanzu ta fara yin ƙwari bayan da wasu jigajigan APC daga arewa ta tsakiyar Najeriya suka bayyana wa duniya buƙatar a maye Kashim Shettima da wani ɗan arewar ta tsakiya. Da alama wannan turka-turka da ke ƙoƙarin kunno kai a APC abin marhabin ne ga 'yan babbar jam'iyyar adawa PDP, saboda waɗannan kalamai na ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar kuma matashi Aminu Musa Karofi.
Mataimakin shugaban ƙasa kwatankwacin shugaban ƙasa ne, domin dole in kira shi shugabana a matsayin shi na ɗan North East. Alal haƙiƙati shi wato mai girma mataimakin shugaban ƙasa yana tattare da ƙalubale ƙwarai da gaske. To amma abin da ya fi damun mu shine abin da ya shafi jam'iyyar PDP. Kamar yadda na yi magana, ƙasanmu ce, mu 'yan ƙasa ne, muna da hakki mu yi magana. Amma koma dai menene, mu abin da muke fata, duk wanda yake cikin jam'iyyar APC, Allah ya kawo dalilin da za a yi mashi ba daidai ba, in dai zai zama alkhairi a cikin jam'iyyar wata PDP da kuma sabuwar tafiya da muke so kwanan nan mu sanar da al'ummar Najeriya ƙarƙashin Wazirin Adamawa ta tabbata da izinin Allah. Wannan shine abin da zan iya cewa. Na gode.
Masanin harkokin siyasa Dr. Kabir Umar Musa 'yan ɗaki ya yi fashin baƙi kan wannan lamari.
Wato ita wannan magana da ake ta cece kuce a kanta ta shi mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ta yiwuwar aje shi ɗin. A duk da dai ita presidency ta fito ta yi magana cewa tana tare da shi, kamar ba za su aje shi ba. So kaga ita wannan meeting ɗin da su 'yan Middle Belt suka yi na suna roƙon ya zamana cewa daga wajensu aka fiddo wato mataimakin shugaban ƙasa. Kaga abinda abun yake nunawa, idan dai har za a fiddo mataimakin shugaban ƙasa daga shi daga na Middle Belt, to za ka ga cewa ana neman kenan a kawo Kirista, wanda shi kuma idan aka kawo Kirista daga Middle Belt ya zama na shi ne zai zama mataimakin shugaban ƙasa a 2027. So matsalar da za a samu tana da yawa. APC ɗin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu za su samu matsala.
Duk da shugaba Tinubu bai fito ya bayyana sha'awar sake tsayawa takara a zaɓen na shekarar 2027 ba, ana samun kiraye-kiraye na ya sake neman kujerar ta shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Da a al'adance rahotanni suka sha bayyana cewa ake fara aikin neman ta shekaru 2 kafin zaɓe, wato dai nan da wata guda da 'yan kwanaki. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.